To fa, an yi zazzafan kira ga duk wani ɗan ƙasa na gari ya shirya wa fita sabuwar zanga-zanga a faɗin ƙasar ta Najeriya. Wannan sabuwar zanga-zanga za a gudanar da ita a 1st October ne wanda zai kama idan Allah Subhanahu wa Ta'ala ya so ya yarda. Tsohon ministan Buhari wanda aka fi sani suna Simon Dalung ya yi cikakken jawabi a wani zazzafan bidiyo yadda zanga-zangar za ta kasance. A yanzu haka kuma mun zo muku da cikakken bidiyon nashi, za mu saka muku a wani tasha tamu domin jin yadda ya jawabi a tattare da wannan zanga-zanga. Duk wani ɗan ƙasa ya kamata a ce ya shirya sosai sosai tsayin daka domin a fita a fafata wannan sabuwar zanga-zanga da za ta gudana a wata mai kamawa. Domin kuwa ana cikin masifa da tashin hankali a faɗin ƙasar na Najeriya, su kuma shugabannin ƙasar kullum ƙara zaluntar al'umma suke yi babu gaira babu dalili. Ga dai bidiyon nan kai tsaye ku ji yadda tsohon ministan Buhari ya yi cikakken jawabi a tattare da zanga-zangar.
Wannan gwamnatin gwamnati ne wanda ba ta da tausayi ba, kuma ba ta kan gado, ba ta da alkyabla. Gwamnati ne na yan jari hujja wanda babu abin da suka sani sai dai riba da kuma jari. Da haka sun mai da harkan gwamnati ciniki. Yan Najeriya sun sake afkowa a cikin babban bala'i. Domin haka ya zama wajib ne ga yan kishin ƙasa da gwagwarmaya cewa su waiwaye kayan aiki, wato zanga-zanga, a mayar ma wannan gwamnati martani mai zafi. Saboda haka za mu gudanar da zanga-zanga na uwa mai wabi wanda kowane ɗan Najeriya ya fito. Wannan zanga-zangan ta bambanta da wanda muka gudanar a baya.
Jawabin tsohon ministan Buhari kenan wanda ya yi akan cewa duk wani ɗan ƙasar nagari mai kishin ƙasar ya kamata a ce ya ɗaura ɗamba domin a fito a sake gudanar da wannan zanga-zangar. Domin kuwa ya bayyana cewa zanga-zangar za ta iya zama kamar martani ne akan wannan hali da ake ciki a faɗin ƙasar ta Najeriya. Amma mai sauraro, me ra'ayinka tattare da wannan rahoto da muka maka? Ya kamata a ce ka turo mana sakonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment. Domin kuwa muna yin duba da duk sakonnin ku da ku saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu gaggautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun cikakkun labaran duniya.